Albishirin ku 'yan garin Bage so, haske ya iso, duhu ya yaye, mu je gida. Albishirin ku 'yan garin Bage so, haske ya iso, duhu ya yaye, mu je gida.
Albishirin ku 'yan garin Bage so, 'yan Bage so, ku zo ku ji zance na.
Sunana Hadiza Jibril Ahmed, ni ce Advocacy and Capacity Strengthening Officer a ayyukan da Breakthrough Action Nigeria take yi. Ma'ana kenan ina aiki da su shugabannin addini da iyayenmu iyayen ƙasa wurin ganin jama'a sun karɓi wayannan ɗabi'u da Breakthrough Action Nigeria take ɗabbakawa, wanda muke musu take da 17 Priority Health Message.
Ni mai na cikin garin Bage so da ido na.
Wato su SBC ACG, wato su wa'annan kwamiti wa'anda suke ƙoƙarin ɗabbaka wa'annan ɗabi'u da Breakthrough Action Nigeria take ƙoƙarin ta ga an ɗabbaka su a cikin al'umma, sun daɗe suna ba da irin wannan gudunmawa gurin gayawa mabiyansu ga irin muhimmancin a bar mata su je asibiti su yi cikakken awu tun daga zarar mace ta ɗauki juna, muhimmancin mace ta je asibiti ta haihu a gurin ƙwararriyar ma'aikaciya, muhimmancin a shayar da ruwan nono zalla. Sa'an nan kuma sai suka sake karkata ana duba wasu irin al'ada ne ko wasu ɗabi'u waɗanda suke zama shinge, suke zama ƙalubale na ganin cewa ba a samu aka cimma wa'annan ɗabi'un da ake so a ɗabbaka ba. Suka zauna suka ga akwai wa'yansu ɗabi'u wa'anda ake yi wanda ya kamata a ce, kamar misali rashin ba da izini wa mace ta je asibiti. Ya zama cewa su iyayenmu iyayen ƙasa da malaman addini suna amfani da muryoyinsu mai albarka a duk lokacin da suka samu wani kafa su isar da saƙo akan muhimmanci barin mace ta je asibiti, a ba da yardajjen izini wa mace, ko da miji yana gida ko baya nan, idan har buƙatan hakan ya zamo a lalle yana da kyau a ce an bata wannan dama ɗin ta fita ta je asibiti. Alhamdulillahi, mun ga canji sosai daga lokacin da suka fara shiga suna irin wa'annan gwagwarmaya din, suna ba da irin wa'annan gudunmawa a al'umma. To sai aka ga yana da kyau a zo a yi zama na tattaunawa da su, a yi waiwaye, a duba a ga me abubuwan da suka yi, kuma abubuwan da suka yi wani irin ƙalubale suka fuskanta, kuma bayan ƙalubale shin akwai waɗansu ɗabi'u ɗin wanda suke ga su ma an daɗa gano su a dalilin isar da waɗannan saƙonnin da ake, wanda ya kamata a ce an sake ba da hankali a kai. Shine makasudin wannan zaman wanda a turanci ake ce CLA session, wato Collaboration, Learning and Adaptation Session.
Ya iso, duhu ya yaye, mu je gida. Albishirin ku 'yan garin Bage so, haske ya iso, duhu ya yaye, mu je.
Matsaloli na ɗaya, akwai rashin mazaje ya zama cewa su ma suna shiga cikin al'amuran inganta lafiyar matansu da 'ya'ya. Gani ake kamar kawai duk abin da ya shafi awu hidimar mata ne, abin da ya shafi haihuwa asibiti hidimar mata ne, abin da ya shafi kai rigakafin yara shi ma hidimar mata ne. Wa'yansu galibi daga cikin mazan suna ganin kamar ba abu ne wanda sai su ma sun sa kansu a ciki ba. Saboda haka in mace ta je awo, in ma bata je ba, ba sa bibiyan matan su gani. Sa'an nan kuma ɗaya daga cikin abin da yake ƙara kawo hakan shine kamar rashin samun tattaunawa wanda ake ce spousal communication a turance tsakanin ma'aurata kenan. Ita matar kamar ba ta iya samun dama ɗin ta zauna tare da mijin, su zauna su yi shawara: ga abin da aka gaya mana asibiti, ga ranar da ya kamata in koma, a'a ina so in ɗan yi tazarar haihuwa, mai ka gani, wani irin tazara za mu yi, kuma zuwa wani shekaru za mu yi, har su tsaye da matsaya. Yana ɗaya daga cikin irin ƙalubale waɗanda yake jawo ba a samu a inganta waɗannan ɗabi'u da ake ɗabbaka.
Ya iso, duhu ya yaye,